Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Dalilin da ya sa za mu zaɓi Tinubu, in ji Kiristocin kudancin ƙasar nan. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Ƙungiyar Kiristocin kudancin Najeriya sun raba gari da ɗan takarar shugaban ƙasar ƙasa jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, amma ƙungiyar Kiristocin arewacin ƙasar nan ta sanar da marawa ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar baya. Ƙungiyoyin na addini da na ƙwararru na nuna goyon bayansu muraran ga 'yan takarar saboda yadda suka yadda za su biya musu buƙatunsu ko kuma tabbatar musu da alkawarin da ke tsakaninsu. Ƙungiyar Kiristocin Kudancin Najeriya SNCV ta ce tana tunanin zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar All Progressives Congress APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2023. Sun ce hakan wani abu ne da ke nuna cewa an raba tsarin mulki na tabbatar da ɗan arewa ne ya sake ɗarewa kan mulkin bayan shugaba Muhammadu Buhari ya bar karagar mulkin. Ƙungiyar ta kuma yi gargaɗin cewa kada wasu su kuskura su yi Allah wadai da wani ɗan takarar shugaban ƙasa da ya fito daga kowane yanki ko kuma addininsa. Da yake jawabi yayin taron su a garin Owerri na jihar Imo, shugaban ƙungiyar Christian Vanguard ta kudancin Najeriya na ƙasa, Reverend Isaac Nwobia, ya bayyana cewa zai zama babban rashin adalci ga wani ɗan arewa ya gaji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayan shekara 8, rahoton jaridar The Nation ta rawaito. Wata sanarwa da babban sakataren ƙungiyar Bishop Joseph Ajujungwa ya fitar ta rahoton Nwabia ya ce hakan zai zama babban illa ga haɗin kan ƙasar idan wani ɗan arewa ya gaji shugaba Buhari. Tikitin Muslim da Musulmi shine abun ji ba yanzu ba. Abin da muke cewa shine ya za a yi wani ɗan arewa ya zo ya gaji shugaba Buhari a shekara ta 2023? Ya ƙara da cewa ina adalci a nan, ɗan kudu ya kamata ya gaji Muhammadu Buhari domin hakan kamar yadda aka tsara. Muna buƙatar ɗan takarar kudanci ya yi nasara ba tare da la'akari da son zuciya ba. Nwobia ya nuna damuwarsa kan rashin tsaro a ƙasar nan, mai cewa hakan babbar barazana ce ga zaɓe mai zuwa, yayin da 'yan makonni kaɗan ya rage a yi babban zaɓen ƙasa. Babbar barazana a yanzu ita ce rashin tsaro, babu inda ake da aminci a cikin ƙasa. Dole ne gwamnati ta tashi tsaye ta ɗauki matakan da suka dace don tabbatar da tsaron kafin babban zaɓe. Ya ƙara da cewa ya ce da'awarsu na zaɓen Tinubu ba lallai ta wasu daɗe ba da su ƙi yunƙurin nasu, amma abin da muke so su sani shine ba son zuciya muka ba, in ji shi. Ya ce ƙungiya za ta samar da kyakkyawan haɗin gwiwa ta hukumar zaɓe, yana mai cewa za mu tabbatar da samun sahihan shugabanni don tsame Najeriya daga halin ƙunci, talauci da abubuwa da suka addabi ƙasa baki ɗaya. To jama'a, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha na Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha, a huta lafiya.